Masu saurare, Auwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Amurka ta buƙaci gwamnatin Siriya ta kawo ƙarshen rikicin da ake yi a kudancin ƙasar. Ana ci gaba da neman masu numfashi a Vietnam bayan kifewar kwale-kwale a arewacin ƙasar inda sama da mutum 30 suka mutu. A Najeriya, tsoffin ma'aikatan kafofin yaɗa labarai na gwamnatin ƙasar ne suka ne a biya su haƙoƙinsu na fansho.
Kuɗin da mutanen fenshi ba da kai ko ina bai zuwa ko na bai kashe kuma bai san ka komai na rayuwa. Tun da Buhari ya hau, akwai palliative da ya bada a bayar ba a bayar ba.
To ƙungiyar layukan sadarwa Najeriya ta ce ta tafka hasara sakamakon hana rijistar sabbin layukan salula wanda ta ce ya gurgunta kasuwancin mambobinta.
E, a ƙungiyance sama da mutum 500,000 ne wannan abin ya taɓa. Ai asarar da aka yi mai yawa ce saboda ta shafi kowa ne, domin ai telecom gaba ɗaya SIM registration shine zuciyanta.
To muna tafi da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko zan fara da labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya buƙaci ƙasar Siriya ta yi amfani da jami'an tsaronta wajen daƙile masu tayar da ƙayar baya, ciki har da ƙungiyar IS, daga shiga kudancin Siriya da kuma aiwatar da kisa. An shafe tsawon mako guda ana gwabza ƙazamin faɗa a Suweda da ke kudancin Siriya tsakanin 'yan ƙabilar Bedouin da Druze. Mr. Rubio ya yi kiran kawo ƙarshen zubar da jinin.
The Minister of Information Hamza Al Mustafa laid out government plans.
Wakiliyar BBC ta ce ministan watsa labaran Siriya Hamza Al-Mustapha ya bayyana tsare-tsaren gwamnati kan yadda za a tsagaita wuta. Gwamnatin Damascus ta ce dakarunta da ta tura sun yi ƙoƙarin dakatar da rikicin, amma kuma ga alama ɓangarorin da ke rikicin ba su mutunta tsagaita wutar da gwamnatin ta ayyana ba. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce hare-haren Isra'ila sun kashe mutum biyu a kudancin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ce harin jirgi mara matuƙi a garin Kim ya kashe wani mutum da ke aiki a saman rufin wani gida. Harin ya kuma rutsa da wani da ke saman babur. Rundunar sojin Isra'ila ta ce mutanen biyu dukkaninsu mambobin Hezbollah ne. Wasu rahotanni wato wasu hare-haren na baya-bayan nan da Isra'ilan ta kai sun kashe aƙalla mutum 12 a Lebanon. Isra'ila ta ci gaba da yin lugudan bama-bamai a Lebanon duk da yarjejeniyar tsagaita wuta da Hezbollah a watan Nuwamba. Aƙalla mutum 37 ne, ciki har da yara ƙanana, suka mutu bayan wani jirgin ruwan yawon buɗe ido ya kife a gaɓar tekun arewacin Vietnam ranar Asabar. Zuwa yanzu an ceto mutum 11 a Halong Bay, kuma ana ci gaba da neman ƙarin waɗanda ke da saurin numfashi. Jirgin ya kife ne sakamakon guguwar Wifa mai ƙarfin gaske.
This incident happened about 2 p.m. local time when there was this.
Wakiliyar BBC ta ce hatsarin ya faru ne misalin ƙarfe 2 na yamma. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun ce akasarin mutanen 53 da ke cikin jirgin 'yan asalin Vietnam ne da ke yawon buɗe ido. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Yanzu haka mahaukaciyar guguwar ta nufi Hong Kong, kuma hukumar kula da yanayi ta birnin ta sabunta gargaɗin da ta yi cewa guguwar Wifa za ta shafi yankin cikin sa'o'i masu zuwa. An soke sauka da tashin jiragen sama wato 500, kuma an dakatar da harkokin sufuri, an kuma rufe makarantu da cibiyoyin kula da renon ƙananan yara. Ana sa ran guguwar Wifa za ta ci gaba da yin ƙarfi yayin da ta nufi yammaci da yankunan da ke kudancin gabar teku a China. Liberia ta ƙaddamar da gangamin wayar da kan jama'a da tuntuɓar juna game da kafa kotun hukunta laifukan yaƙi, wadda aka daɗe ana kiran da a kafa. Ana sa ran kafa kotun a shekarar 2027. Kimanin mutum 250,000 ne aka kashe a yaƙin basasa guda biyu da aka yi a ƙasar ta Afirka ta Yamma tsakanin 1980 da kuma wato da tara da kuma shekarar 2023. Matakin dai zai kasance karon farko da za a gudanar da irin wannan shari'a a ƙasar Liberia, duk da cewa an yankewa wasu hukunci a ƙasashen waje. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.